A yanzu wani abun tunƙaho da mata suke ji da shi shine wai an san ƙanshin turarensu.
Abu Yasir Online Institute.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sannan mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. To ki sani, ko kuma in ce mu sani, duk wacce ta fesa turare ta gifta wanda ba muharraminta ba, daidai yake da ta yi zina a faɗar malaman addini. Kun ga kuwa dukkaninmu mun san hukuncin duk wanda ya yi zina. Kar mu ɗauka wai hakan burgewa ce. To kuma fa wani hanzari ba gudu ba. Kar ki ji cewa an ce kar ki fesa turare ki bar jikinki yana wari. Shi ma hakan ɗaukan alhakin duk wanda ya ji ne. Akwai hanyoyi da dama da za mu iya kula da kanmu ba sai mun fesa turare ba, sannan kuma ba za a ji mu muna hamami ba. Kamar kina iya amfani da alumin, sannan kuma kina iya amfani da lemon tsami. Abin sauƙin ma a nan shine ba sai kin cire kuɗi masu yawa ba za ki iya mallakar wa'innan abubuwan. Daga bisani kuma za ki iya amfani da turare na jiki zalla, wanda sai wanda ya zo kusa da ke zai iya jin ƙanshin turarenki. To, kin ga kuwa duk wanda zai zo kusa da ke yana ɗaya daga cikin muharraminki ko kuma ɗan uwanki. Yana da kyau mu dinga kula da irin wa'innan ƙananan abubuwan, domin kuwa su ne suke kai mu ga halaka. Wannan saƙon jan hankali ne daga Abu Yasir Institute. Amina Bello Abbas har kullum shine sunan, wanda a yaushe nake gabatar muku da shirin Mata Tushen Al'umma.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.